Yajin aikin ASUU: Malaman jami'a sun ce ba za su koma aiki ba sai an biya su albashinsu. Ƙungiyar Malaman Jami'a ta Najeriya (ASUU) za ta kammala tattaunawar da take yi a wannan makon sannan ta sanar da gwamnati domin su sake zama. ASUU na tattaunawa da sauran mambobinta kan sabon tayin da gwamnatin ta yi musu bayan kammala tattaunawarsu a ranar 27 ga watan Nuwamba. A tattaunawar da aka yi, gwamnati ta yarda ta biya malaman albashinsu amma sai sun fara komawa bakin aikinsu. Abin da malaman suka ce sun ƙi wayan, babu kuɗi, babu aiki. Sun ce kada ma gwamnati ta zaci wani zai koma koyarwa matuƙar ba a biya su kuɗaɗensu ba. Ƙungiyar na kukan cewa gwamnati ta riƙe albashin 'ya'yanta saboda ta ƙi shiga cikin tsarin biyan albashin bai ɗaya da gwamnatin ta ƙaddamar. Yana da matuƙar muhimmanci a san cewa gwamnati ta riƙe wa mambobinsu alawus-alawus da kuma albashinsu tun daga watan Yuli shekara ta 2020 har zuwa watan Oktoba shekara ta 2020, kimanin watanni 4 kenan. Uwar ƙungiyar ta ƙasa ta ce gwamnati ta ɗibar musu wani wa'adi da za ta biya albashinsu tare da kuma bibiyar yadda za a biya, kuma wa'adin zai ƙare ne a ƙarshen wannan makon, sannan sai ƙungiyar ta ɗauki mataki na ƙarshe. Sun ce matuƙar gwamnati ba ta biya albashinsu ba, ba za su koma makaranta ba, kuma sun daina amincewa da duk wani alƙawari da gwamnatin za ta yi musu a nan gaba. Wakilan ɓangarori biyu sun haɗu sau bakwai domin samun mafita kan wannan yajin aikin, tare da baiwa ɗalibai damar komawa karatu. Ƙungiyar dai ta fara yajin aikin nata ne a watan Maris ɗin wannan shekarar da nufin matsawa gwamnati ta samar da kayayyakin aiki a jami'o'i domin baiwa ɗalibai damar koyo da kuma gogayya da takwarorinsu na ko'ina a duniya. Suna kuma buƙatar a biya su alawus-alawus ɗinsu wanda suka yi aiki ba a biya su ba. Sai kuma abu na uku wanda shi ne biyan albashinsu da gwamnati ta riƙe musu. Yajin aikin da aka kwashe wata 8 ana yi, an cimma wasu daga cikin buƙatun. Daga ƙarshe tattaunawar tasu kamar haka. Ƙungiyar na son gwamnati ta biya Naira biliyan 110 domin gyara makaranta, amma ta rage buƙatarta zuwa Naira biliyan 55, amma gwamnati ta ce Naira biliyan 30 kawai za ta biya. Gwamnati ta ce za ta biya Naira biliyan 40 na alawus da suka ce suna bi. Game da albashinsu, gwamnati ta yarda ta biya a kan tsohon tsarin da ake biyan su. A ƙarshen tattaunawar da aka yi, gwamnati ta yarda ta biya ASUU kuɗin gyara jami'o'i da suka kai Naira biliyan 70. To mene ne ya yi wa ASUU saura? Ɗaya daga cikin tayin da gwamnati ta yi wa ASUU da bai yi mata daɗi ba shi ne kuɗin da ta ce za ta bayar domin gyaran jami'o'i. An gano cewa yawan makarantu a Najeriya na koken ba su da kayan aiki yadda ya kamata. Suna cewa ba su da ɗakunan karatu masu kyau, ba su da wuta, wasu ma ba su da kujeru. Sun ce ɗakunan kwanan ɗalibai sun lalace, da kuɗin da gwamnati ta bayar ba za a iya shawo kan waɗannan matsaloli ba da jami'un Najeriya ke fama da su. Abu na biyu shi ne maganar albashinsu wanda gwamnati ta ce su fara komawa bakin aiki kafin ta biya su, sai dai sun ce a biya su sai su koma makaranta. Wannan gwamnati ba da gaske take ba, ta kuma nuna wa ASUU ba za ta iya cika alƙawari ba. Wajen da aka cimma yarjejeniya a shekara ta 2017, haka ma a shekara ta 2019, har zuwa yau kuma bai cika yarjejeniyar ba. Don haka ba za mu amince da su ba, inji wani shugaban ASUU. Anya za a koma makaranta a wannan shekarar? Har yanzu babu wani tabbaci kan buɗe jami'o'in Najeriya. Har yanzu dai akwai wasu matsaloli da ɓangarori biyun ba su cimma matsaya a kansu ba. Tun daga shekarar 1978 da aka ƙirƙiri ƙungiyar ASUU, ƙungiyar ta je yajin aiki da dama domin samun biyan buƙatunta. Ta je yajin aiki a shekarun 1988 da.
Da 1992 da shekara ta 2007 da shekara ta 2008 da shekara ta 2009 da shekara ta 2013 da kuma shekara ta 2017 da shekara ta 2019 da kuma shekara ta 2020 tare da kawo ƙarshensu. Amma a wannan karon sun ce ba za su koma ba har sai an biya musu buƙatunsu.